Assalamu alaikum warahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, fatan mun yi lafiya. Ni ne naku Hamza Haladu Danjuma wanda yake kawo muku labari a cikin wannan channel tamu ta Barcelona Hausa TV. Idan kai sabon zuwa ne, maza ka garzaya kan YouTube channel ɗinmu domin ka danna mana subscribe ka kuma danna ƙararrawa ta yarda za ka samu sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun saki cikin sauƙi. A yau ina so zan yi magana ne akan Pedri Gonzalez, ɗan wasan tsakiya ta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Sati 2 ko 3 da suka wuce na yi magana akan wannan ɗan wasa, inda na ce a daina haɗa shi da ƙananan 'yan wasan tsakiya da suke tashe a yanzu irin su Musiala, su Gavi, su Bellingham, su Valverde, su Camavinga da dai sauransu. Ba na faɗa haka bane saboda son rai ko kuma shi ɗan team ɗin da nake supporting ne ko wani abu ba, a'a. Idan kuka duba, ai akwai ɗan team ɗin nawa ma da nake supporting a cikin list ɗin wanda na ce a daina haɗa Pedri da su. Akwai Gavi a ciki, kuma Gavi ɗan Barcelona ne. So na faɗa haka ne saboda Pedri ya cancanci a daina haɗa shi da su, ba don komai ba saboda irin ƙoƙarin da yake ya fi nasu. Su ma suna ƙoƙari sosai da sosai, suna tashi a wannan season ɗin da muke ciki, amma shi tun wancan season ɗin ya fara tashen sa, sannan kuma shi ne wanda ya ɗau Golden Boy of the Year a wancan shekarar da ya wuce. So kun ga ya kamata a yi honoring ɗin shi, a daina haɗa shi da waɗannan 'yan wasa da na yi magana. Wasu sun ɗan yi bad comment, sun ɗan yi zage-zage, so ba ina so zan yi reply ne akan ku ba, ku masu zagi. Ni ban da lokacin ku. Idan ka mun bad comment, illa iyaka an bai mun ban yi blocking ɗinka, na daina mai da martani. So ina so ne in ƙara tabbatar muku da cewa Pedri Gonzalez ya fi waɗannan 'yan wasa da na ce a daina haɗa shi da su, irin su Musiala ɗin da dai sauransu, ba don wani abu ba sai dan su kansu FIFA sun san cewa Pedri shine the best central midfielder a cikin wannan season ɗin da muke ciki, da har season ɗin da ya wuce matan da shi ya ɗau Golden Boy of the Year. Wannan shekarar ma ba mu cire ran cewa Pedri Gonzalez zai ɗauka ba, saboda yana ƙoƙari sosai da sosai. A yanzu haka FIFA ta sa shi a list ɗin farko, wanda shine ya kasance na ɗaya a cikin list ɗin waɗanda suka fi kowa ƙoƙari a wannan shekarar. Kuma market value ɗinsa, wato kuɗinsa yake nan, ya ninka na kowa kusan, duk da dai su uku ne waɗanda market value ɗinsu ya zo kusan ɗaya. Akwai na ɗaya dai shine Pedri Gonzalez mai shekara 19, wanda kuɗin sayansa 90 million euros ne. Sai na biyunsa Bellingham mai shekara 19, wanda shi ma kuɗin sayansa 19 million euros ne. Sai Foden mai shekara 22, kuɗin sayansa shi ma 90 million euros ne. Idan kuka duba waɗannan 'yan wasa guda uku, kuɗin sayansu duka ɗaya ne, amma wanda aka sa a list ɗin farko, wanda shine na ɗaya, a Pedri Gonzalez ne. So ana nufin Pedri Gonzalez yana sama da su kenan tunda shine a farko. Sai na huɗu akwai Valverde mai shekara 24, wanda kuɗin sayansa 80 million euros ne. Sannan sai Gavi, dan wasan Barcelona kenan, mai shekara 18, kuɗin sayansa 70 million euros ne. Sai na shida akwai Barella mai shekara 25, wanda kuɗin sayansa shi ma 70 million euros ne. Kuɗin Gavi da Barella 70 million euros ne kuɗin sayansu kenan. Kuɗin sayan Gavi da Barella ɗaya ne, 70 million euros. Sannan akwai Goretzka, na bakwai kenan, mai shekara 27, wanda kuɗin sayansa 65 million euros ne. Sai na takwas Frenkie de Jong mai shekara 25, kuɗin sayansa 60 million euros ne. Sai na tara akwai Savic mai shekara 27, wanda kuɗin sayansa shi ma 60 million euros ne. Kuɗin sayansu da shi da Frenkie de Jong duk ɗaya ne. Sai na goman su dan wasan Madrid mai suna Camavinga, kuɗin sayansa 55 million euros ne. Idan kuka duba, dan Allah dan Annabi, babu son kai, wane ne na ɗaya? Na san dukanku kuna yawo a kafar sada zumunci ta social media, to yana da kyau a ce ku je ku duba ku gani, ku yi searching ku duba wane ne wanda FIFA ta sa a na ɗaya a list ɗin waɗanda suka fi kowane midfielder ƙoƙari a wannan season ɗin. Za ku ga Pedri shine na ɗaya, sai Bellingham na biyu, sai Foden na uku, amma kuɗin sayan su duk ɗaya ne, amma na ɗaya dai shine Pedri Gonzalez. So yana da kyau kafin ka yi challenging ɗin mutum ka fara binciko abin da kake tunanin ba daidai ba ne a game da abin da wani ya faɗa. So ku daina yanke hukunci kai tsaye, duk da dai ni ko ka mun bad comment ba zan kula ka ba yanzu. So ina jira idan kun duba, da Allah a zo comment section dina, a zo a faɗa min idan abin da na faɗa ba haka bane ba, a fahimtar da ni ta yadda zan fahimta. Dan Allah banda bad comment. Idan ma kai mun bad comment, zan yi blocking ɗinka ta yadda ba za ka ƙara ganin wani post ɗina ba again.
So na gode sosai da sosai. In baka yi subscribe baka je YouTube channel ɗinmu ka yi subscribe, ka kuma yi sharing ɗin video na, ka yi comment, ka yi liking. Na gode.